Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya, babi na 8. Ina ganin kamar asthma attack ne. Mace guda ɗayan da ta rage cikin masallacin ta furta. Asma, Sabirin ta furta a gigice tana jin wani abu. Shine ciwo guda ɗaya da kullum ta ji sunansa su zuciyarta ya tsinke. Ciwo ƙwaya ɗaya da yake wujijjiga rayuwarsu. Da sauri ta binciko jakarta bayan tunaninta ya dawo, ta zuge da hannu ɗaya, ɗaya hannun yana tallafa da ita. Ta ɗaga jakar ta zazzage duka tarkacen da ke ciki, cikin matuƙar sa'a ta hangi inhaler ɗinta. A gaggauce ta duka ta kara mata, hannuwan matar duka rawa suke sanda ta ɗora mata hannun saman na Sabirin kamar tana son taya ta matsa inhaler ɗin. Cikin mintuna ƙalilan ta fara samuwa, sai dai har yanzu bata daidaita yadda ya kamata a ce ta daidaita ba. Kamar asibiti ta fi buƙatar a kai ta. Ta kasa haƙuri har sai da bakinta ya furta haka. Zai fi kyau dai gaskiya, don da alama tana buƙatar iska. Daidai sannan wayarta da ta watsar ta ɗauki ringin, matar ce ta matsa ta miƙo mata. Na gode. Tana duban mai kiran ta ɗauka. Busari ne, ta latsa wayar tana kara a kunnenta. Na ƙaraso, ina da bakin masallacin. Ka karɓi kayana wajen mai gadi, gani na fito a asibiti za mu wuce. Bata tsaya sauraron abin da zai faɗa ba ta katse. Idanunta ta mayar saman fuskar matar. Wani abu ta ji ya taɓa zuciyarta. Sai take jin kamar umminta ce ta dawo. Sai take jin kamar lokacin da ta rasa ummi. A duk sanda ta ga mutum mai ɗauke da irin ciwon, tausayinsa yake kama ta, duk da ita ma abar tausayin ce. Su biyu suka tallabe ta don ta ji ƙwarin jikinta, suna tako a hankali da ita har suka fito zuwa inda keke napep ɗin yake. Zan samu face mask a wajenka? Ta tambayi Busari. Eh Hajiya, ya amsa mata da sauri yana buɗe aljihun motar ya fidda shi. Sabo fil ya bata. A kusa da ita ta zauna tana riƙe da face mask ɗin, sai ta sauke idanunta ƙasa tana jujjuya shi. Zan saka miki wannan saboda iskan mota, motan ba ni gida ba ne. Idanunta saman fuskar yarinyar, har zuciyarta tana jin ƙauna da jinjina taimakonta a kanta. Ta lura tana ɗan jin wani nauyi da kuma rashin sakewa. Ƙaramar yarinya haka mai zuciyar taimako, sai abin ya ƙayatar da ita. Mintuna 20 daidai suka ƙaraso private hospital ɗin, wanda a nan file nata da na ƙannenta duka yake. Tuntuni ta sallama ma asibitin gwamnati, yana ɗaya daga cikin muhallan da suka samar wa rayuwarta gibi, yana ɗaya daga cikin guraren da suka dasa ƙaton tarihi a rayuwarta, suka kuma ajiye mata wani tabo na har abada. Shi ya sanya daga sanda ta samu dama ta nisanta kanta dukkansu daga asibitin gwamnati. Private asibiti ne da ya amsa sunan shi, babu nau'in wata kulawa da mara lafiya baya samu, sai dai kuma kuɗi ne za su fita sosai daga aljihun majinyaci. Private room suka bata, cikin mintuna 15 kacal suka bata dukkan taimakon da ya dace. Bata samu natsuwa ba sai da suka shafe awa guda ta ga bacci sosai ya ɗauke ta, tana sauke numfashi ta cikin oxygen ɗin da suka makala mata saboda yadda ta so galabaita. Zama ta yi kawai gabanta bayan ta ja kujera, ta makala hannunta a ƙirji bayan ta zuba idanunta a kanta. Ta samu mummunan attack ne, tana samun kulawa sosai, to amma kuma kamar yanayi ya nuna ba a kiyaye wasu dokoki na masu ciwon. Sannan kuskure ne ta dinga fita haka nan ba tare da inhaler ko wani a kusa da ita ba. In ji likita. Idanunta ta kankance sosai tana ci gaba da nazarin maganganunsa. Hakanan sai ta ji ranta ya yi matuƙar ɓaci. In dai har mace mai irin wannan shekarun bata samu kulawa ba sai yaushe? In dai har ba za a kula da dokokin da aka bata ba, me amfanin makusantanta? Dukkan alamu sun nuna tun daga suturar jikinta da komai nata ma cikin wadata da sukunin rayuwa take. To me zai hana su su bata kulawa? Idan za ta iya tunawa, mutum ɗaya ne ta gansu a tare a tsaye cikin store ɗin, har tana ba da umarnin a kira mata wani da ta kira Acici da kuma Yawale. Yawon su kenan ya fi musu kasancewa da ita. Yanzu haka fa mahaifiyarsu ce, amma sun gwammaci tafiya yawo akan su bata kulawa. Iska mai zafi ta sake fesawa, ranta yana sake tunzura, musamman bayan da ta duba agogon hannunta. Akalla awa ɗaya har da rabi da barowar su store ɗin, amma har yanzu ba su biyo adres na asibitin da ta barwa wancan matar sun biyo bayan baiwar Allah ba. Sake juyewar ta sai su Huda suna faɗo mata a rai, ta tabbatar zuwa yanzu sun dawo gida, suna can kuma zaune su ɗaya a ɗaki. Karon farko da ta ji kamar ya kamata ta siya waya ko ɗaya ce ta ajiye cikin ɗakin saboda lalura irin haka. Ko ba komai ba za ta bar su cikin zulumi ba, za ta kira ta ji lafiyar su, su ma su ji nata. Duk kuwa da cewa komai rantsi a gida take yin magrib. Daidai sanda tunaninta ya kai nan ta ji an murɗe handle na ƙofar. Kyakkyawan matashin ne ya fara bayyana. Dogo mai matsakaicin haske. Kai tsaye idan ka ce masa kyakkyawa baka yi kuskure ba. Yana da cikakkiyar suma mai santsi tun daga kansa zuwa haɓarsa. Yana sanye da dakakkiyar shaddar gezina natural color da ke ta yauƙi da sheƙi. Yanayin ɗinkin da aka yi wa shaddar ya yi masifar dacewa da structure na jikinsa. Ɗinkin zamani da ke nuna zallar gogewa da wadatar arziki na wanda suturar ke kwance jikinsa. Yadda shaddar ke walƙiya haka nan hular kansa, wadda ko da ba a gaya maka kuɗin ta ba, za ka san cewa ba da ƙaramin zare aka saƙa ta ba. Ƙafafunsa sanye cikin takalmi batozi. Haka nan cikin ƙasa da saƙon 5 ɗakin ya gauraye da sassanyen ƙamshin turarensa.
Amma mun same ta, ga ta nan tana bacci, ya furta da kwantacciyar muryarsa da alama kuma yana magana ne da wani a wayar da ke manne a kunnensa. Duka hankalinsa da idanuwansa suna kan matar da ke kwance cikin mazari yana ɗokin isa gare ta. "Ok Hamma, insha Allah," ya sake faɗi da sauri sannan ya jefa wayar a aljihu yana isa inda take kwance. Russunawa yayi sosai a gabanta yana riƙe da hannunta da duka hannayensa biyu. Yayi wani irin laushi don idan ka kalli hannunsa da kyau kana iya ganin yadda suke ɗan yin rawa. Ɗauke dubanta ta yi daga kansa, haushinsa yana saukar mata, sai ta maida kallonta kan wanda suka shigo ɗin tare. Shi ne dai wanda ta gansu cikin store ɗin tare wanda ta bari ya biya kuɗin siyayyar da ta yi. "Kamar ke ce kika kawo ta ko?" Ya faɗi saboda haɗa idanu da suka yi. Maganar tashi ta ja hankalinsa, ya ɗan sassauta riƙon da ya yi wa mara lafiyan ya kuma waiwayo da duka nasa idanun yana duban su, don shi samsam bai ma lura da kowa ba a wajen. Kamar ya yi mata susa ne a inda yake mata ƙaiƙayi sai ta miƙe a nutse tana saƙala jakarta a kafaɗa. Haushinsa yana sake turnuƙe ta. "Ba ni ce bayan kun yasar da ita kun kama gabanku ba? Wai shin kun san muhimmancin ta kuwa? Kun san yadda ciwon ta ke buƙatar a dinga yawan kulawa da ita, musamman ita da shekarunta suka fara yawa?" Jiya maganganunta sun yi girma, ta san wace ce ita ɗin a wajensa har da za ta ga gazawa da kasawarsu, sai dai bai datse ta ba saboda yadda ya ga hawaye suna cika idanunta. Mutane da yawa ba su san muhimmancin iyaye ba sai sanda suka rasa su, amma ku sani cewa yadda suka ba ku kulawa a sanda ba ku san muhimmancin rayuwa ba, ba komai ba ne don kun ba su kulawa a sanda suka san muhimmancin nasu rayuwar. Ba kowa a kusa da ita, ba inhaler, yanzu inda numfashinta ya katse fa. Ta ƙarashe faɗa a ɗan tsawace hawayen na fara gangarowa ta idonta ƙwaya ɗaya, sai ta yi hanzarin kau da kanta gefe ta ɗauke hawayen da yatsanta. Su kaɗai suka san yanayin da suka shiga idan ciwon ya tasar musu, shi yasa babu mai fahimtar abin sai wanda ke cikin yanayin. Ku ji tsoron Allah ku kula da ita yadda ya dace, don yadda muke amana a hannun iyaye, haka su ma amana ne a hannunmu, kuma Allah zai tambaye mu game da yadda muka kula da tsufansu. Tana kaiwa nan ta soma taka tana ficewa daga ɗakin. Gaba ɗaya mamakinta ya cika shi yadda take haƙiƙancewa ba tare da ta san komai ba. Mahaifiyarsa ce ita, rauninsa har abada, wani abu guda ɗaya mai matuƙar tsada da muhimmanci da babu madadinta. Har ta fice ya kasa tsaida ta kamar yadda ya so har sai da ta ɓace wa ganin su. Bi ta ka tsaida ta, aƙalla ko godiya ya kamata mu yi mata, sannan kuma mu ji yadda za a maida mata kuɗaɗen da ta kashe tunda na samu an biya bil na komai. "Ok," ya furta a girmame yana juya ya fice a ɗakin. Kamar wayar da ke aljihunsa ya ji yana motsi, ya dafe wayar sai kuma ya sanya hannu ya fiddo ta da sauri. Mamaki ya kama shi, ya aka yi bai kashe wayar ba. Hamman ne har yanzu a kan layi, duka mintunan da suka yi wayar yana a kunne sai ya maida wayar kunnensa. "Waye yake faɗa saman kanta?" Ya furta a nutse. "Wanda ta kawo ta ne daga can store ɗin." "Dan ta kawo ta take wa mutane faɗa?" Ya furta a ɗan harzuƙe. "No Hamma," ya faɗi da sauri, numfashi ya ja yana ware idanunsa sosai. "Stop, bana son a sake mata hayaniya a wajen nan, if not ran kowa zai ɓaci." "Insha Allah Hamma. Idan ta farka ta dawo daidai, give me a call." "Done," ya faɗa a taƙaice kafin ya yanke masa waya. Yana gama faɗin kuwa ya ji ƙit ya katse wayar, sai ya cire ta daga kunnensa yana girgiza kai. "Hamma, Hamma," ya maimaita sau biyu. Ko da cewa ta yi faɗa cikin yanke hukunci akan abin da bata sani ba, bata da yaƙini, amma shi bai ga laifinta ba. Ya mata uzuri, hasali ma ta burge shi ƙwarai, dukkan alamu yana nuna ta san darajar ɗan adam. Sai ya maida hankalinsa a kanta yana duba shiga da fitar numfashinta. Bata san me yasa ba, bata san dalilin da ya sanya ta take jin ɓacin rai sosai akan abin ba. Ta dinga fidda numfashi mai ɗumi a hankali daga baki zuwa hancinta. Cikin matsatsen takun nan nata take nufar inda ta bar Busari yana jiranta. Takun da ya yi matuƙar tafiya da hankali da tunaninsa baya ga zubin mamallakin takun. Wai har yanzu akwai irin mata masu wannan ajin? Ya furta ƙasa-ƙasa ba tare da ya san a waje ya yi maganar ba. Tana ta'allaka dubansa a kanta, yana jin tana tafiya da gaba ɗaya kuzari tunaninsa da ma hankalinsa. Tamkar an zungure shi ko kuma an yi masa ƙaimi sai ya saka hannu da wani irin hanzari yana buɗe murfin motar. Sam gaba ɗaya ya manta da dalilin da ya kawo su asibitin, ya kuma manta ma waye yake tare. Burinsa guda ɗaya tal a yanzu, ya samu isa gare ta, ya kuma samu damar yin magana da ita. Sallamar tashi ta ratsa kunnenta a sanda take dab da isa wajen da keke napep ɗin yake. Ta lumshe idanu a nutse tana riƙe masagalin jakarta da kyau. Dama ta san hakan za ta iya faruwa. Duba zai yi wahala a kallon farko da ta yi masa ya iya tsallake halaye da kuma ɗabi'un da ta hanga kai tsaye daga gare shi. "Assalamu alaikum dan Allah," ya katse maganar tashi da kan kanshi lokacin da ya sha gabanta idanunsu suka gauraye. Wani kwarjini na musamman, wani yanayi ya tsarga masa irin wanda bai taɓa ji ba. Nashi idanun ya janye yana ƙoƙarin daidaita kansa tare da zallar mamakin yana kuma tambayar kansa, me haka, ita ɗin wace ce? Bai san iya adadin kalar matan da ya gani ba tun da ya fara zama cikakken namiji zuwa yau. Bai san adadin matan da ya yi mu'amala da su ba daga jinsin yare daban-daban. Amma yau ɗaya wata mace da baya tunanin ta rufe shekaru 25 a duniya na neman yi masa kwarjini. Lafiya?
Ta jefa masa tambayar tana tsuke fuskarta tare da sake ba da tazara tsakaninsu. Ƙoƙarin daidaita natsuwarsa yayi, sai ya sake murmushi haɗi da gyara tsayuwarsa sosai a gabanta. Yana jin ba wata mace da za ta iya kaucewa tarkonsa muddin ya ɗana shi. Ba lafiya ba, maganar gaskiya kenan, akwai gagarumin tashin hankali. A mamakance take duba fuskarsa tana yamutsa tata tare da ƙoƙarin sake yi masa sabon karatun da bai san tana yi ba. Amma fa a zuciyata. Ya ƙarashe magana yana dafa ƙirjinsa. Numfashi ta ja sosai har cikin hunhunta sannan ta fesa tana kau da kai gefe, haɗi da ƙwayoyin idanunta. Ba shine mutum na farko da ta taɓa gamuwa da shi mai irin wannan salon ba, don haka tafiyar da shi ba zai bata wahala ba. Dukkan wani ɗa namiji da zai ratso rayuwarta ta yi imanin ƙaddararsa ce a nan da kuma zallar tsautsayi, mafi rinjaye daga cikinsu son rai da son zukata. Ba kasafai ta fiye ba da kai ta farar ɗaya ba, ko da ta tsara amsar ka, don tuni ta fahimci duk wani abu da ake son ya yi daraja, kar a bari samuwarsa ta zama ta sauƙi, don haka ta soma tattaki don zumar ɓacewa daga ganinsa. A gaggauce ya sake tare mata gaba yana duban ta cikin maraicewa. Ranki ya daɗe, na tabbatar girmanki ya fi gaban a tsaida ki hanya. To amma muddin na barki kika wuce ɗin, na yi imanin sa'ata da rayuwata ce ta kuɓuce min gaba ɗaya. Ki tallafe ni, ki samun minti 3 ciki kacal na rayuwarki. Ya furta yana nuna yatsunsa guda uku. Jiwa ta sake a karo na uku tana kallon sa. Ya fiye zaƙin baki. Maza irinsa suna da wani hali na ɗabi'a da tuni ta gama karatunsa. Tabbas akwai wani abu tattare da shi wataƙila ake nema. Tana hasashen yiwuwar samun wata ƙaruwa mai girman gaske. Ta ga irinsa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba kuma uku ba, har ba za ta iya tantance adadi ba. Duk da wannan hasashen amma ba ta yarda ta nuna masa komai ba, sai ta sake kau da kai. Matsawarka daga hanyata kamar zai fi zame maka alkhairi akan ci gaba da tsayuwar. Ina da tarin abubuwa a gabana. Ban san ko me ke jiran ki ba, amma na tabbatar ko da bai kai wannan tsayuwar tamu alkhairi ba, ba zai wuce ta ba. Ya faɗi a zaƙe da fatan samun nasara. Na roƙe ki kada ki watsan ƙasa a ido, ki wofantar da wannan kyakkyawar damar a gare mu gaba ɗaya. Ya faɗi yana maraicewa tare da miƙa mata wayar hannunsa yana kashe ta da idanu, gami da karyar da wuya. A nutse ta sauke kallonta akan wayar ta kalla, tsaleliyar iPhone 16 wadda kana dubanta zaka san bata wani jima da baro domin kwalin da aka ƙera ta ba. A yangance ta ɗauke kanta da kai ta sake maida gefenta. Wani numfashi ya fusga da ƙyar bayan ya gama sauraron jerin lambar wayarta da ta karanto masa. Sautin muryar nata yana masa wani irin amsa kuwa a kunne. Karon farko da ya yarda cewa muryoyin wasu matan kaɗai suna iya haddasa fitina a zukata da gangar jikin maza. Sai yake jin yana sake zurfi a son ya kasance tare da ita. Sai nake ga kamar girma da martabar ki ya ɗara ki hau napep. Da zai yiwu da kin sadaukar min da wannan tsadajjen lokacin na sauke ki a gida. Yana ajiyewa tana ɗaga masa hannunta sannan ta fara taka tana wucewa cikin abin hawan da Busari ke jiranta. Har ya bawa napep ɗin wuta suka fice daga harabar asibitin yana tsaye a gurin. Sai da ya tabbatar sun ƙwace wa ganinsa sannan ya buga kafar shi yana yarfa da hannunsa. Wani shi'umin murmushi yana kubce masa. Ba shakka ita ɗin mai zafi ce, ta kuma cancanci dukkan wannan ɗagawar da kuma jan ajin. Yana da makamai a hannunsa masu tarin yawan da zai iya yaƙar zuciyarta ya kuma yi nasara ba shakka ko kokwanto. Makami guda ɗaya da dukkan namiji da ya mallake shi yake iya sanya kaza ta kwanta ta yanka masa kanta ta gasa ta kuma kawo kanta da kanta har inda yake don biyan buƙatar ranshi. Iya wasafa samuwar nasara karya a gare shi ya sanya murmushi ya suɓuce masa, ya sake buga ƙafa yana wasafa irin yadda zai tsikari rayuwarsa da tsinke. Dole na ƙara wa kaina kusanci da dukkan ƙofofin da za su buɗe min manya-manyan ƙofofin taskokin da zan miki hidima da su don mallakar muradina. Ya furta a sarari yana ƙanƙance idanu. Muradinsa yana sake ninkuwa. Daidai ƙofar gidan nasu Busari ya ajiye ta bayan ya fiddo mata kayanta. Cikin farfajiyar gidan ya ajiye mata kayan sannan ya juya ya koma. Tsaye ta yi a farfajiyar gidan da iskar la'asari ke kai kawo. Ba wadatar yara sam, wanda ko da a ce akwai wadatar nasu ta san cewa ba kowa ne a cikin su ke aikuwa ba. Kayan sun mata nauyin da ba za ta iya ɗauka ba. Tana tsaka da wannan tunanin ta hangi fitowar Nadira, Hanifa na biye da ita. Dukan suka watsar da abin da ke hannunsu sannan suka nufo ta, fuskokinsu ɗauke da maɗaukakiyar fara'a wadda har tsakiyar zukatansu ta ratsa. Ita ɗaya ce hasken gidansu, ita ɗaya ce farin cikinsu, haka nan ita kaɗai ce baƙin cikinsu. Rashinta a kusa da su yakan ɗebe dukkan wata walwala da sakewa da suke da shi. Duk da tarin jama'ar da ke rayuwa a gidan, amma duk sanda ba ta nan suna jin gidan kamar babu kowa. Cikin jikinta ta rungume su kamar yadda ta saba, sannan Nadira ɗin ta soma jan ɗaya daga cikin ledojin. Duka Hanifa ta ita ma za ta ɗauki guda ɗaya, Nadira ɗin ta tsaida ta. Ba za ki iya ɗauka ba. Cak ta tsaya tana turo baki. Anti, wai da gaske ba zan iya ba? Murmushi ya ƙwace mata saboda hangen farin cikin da ta yi daga idanuwansu. Za ki iya auta. Ta furta tana buɗe ledar. Jakunkunan magi da suka ƙara wa ledar nauyi ta ajiye a gefe. Sannan ta ɗaure mata ledar tana cewa, "Bismillah auta, ai ba raguwa ba ce."
Hakan ya faranta mata, ta sunkuya ta ɗauki ledar tana cewa, ita yaya Nadira kullum komai sai ta ce ba zan iya ba, bata san na fi ta ƙarfi ba. Daga Sabrin ɗin har Nadira da ta riga ta yi gaba suka saki dariya. Idonta a kansu har suka mata nisa, sannan ta tsuguna a natse ta kwashe maginta, ta fara taka tana bin su zuwa ƙofar da za ta sada su da babban tsakar gidansu. Zuciyarta a karye tana hangen Hanifa daga nesa, ta sake sakin ɓoyayyen murmushi. Akwai jarumta mai yawa dangane da yarinyar, da alama zuciyarta da kakkiya ce kuma a tsaye take. Dab da za ta shiga ɗin su kuma suna yunƙurin fitowa su biyu. A hankali ta ja da baya tana ba su hanya bayan ta sauke idanunta a ƙasa. Sai da duk da hakan da ta yi bai sanya ta tsira daga gare su ba. Ƙasar ranta akwai haushi, takaici da kuma fushin rashin samun nasarar da bata yi ba a safiyar ɗazu. Ke ya kamata mu bawa hanya ta wuce ai, gagara? Ta furta tana kankance idanun nata fes akan fuskarta da kuma abin da ta riƙo a hannayenta. A hankali Dada da ke tsaye daga bayan Bibo ɗin ta kewayo ta gefenta tana cewa, mu je mana Bibo, yamma tana sake yi. Gaskiya dai, fitar dare ai sai 'yan kwalta. Ta faɗa tana zakuɗa tare da bin bayan Dada bayan ta waiwayo ta ajiye wa Sabrin wani kallo. Da kallon ita ma ta bi su, sam ko kaɗan Dada bata nuna ta santa ko ta san da zamanta ba. Nata da sauƙi don ko me za a yi a kansu baka taɓa jin ta tofa nata. Bata san wane matsayi za ta aje Dada ba a kanta cikin gidan. Ta Bibo kuwa fitacciya ce ainun, muddin magana ce a kansu, ala cuta ala magani har abada. Ba dai ya fiye mata su, ko da kowane irin nau'in alkhairi za su yi mata ko za su kawo cikin gidan. Ajiyar zuciya ta saki tana ci gaba da kutsa kanta cikin gidan, tana ta ƙoƙarin kawar da abin da take ji yau tana taso mata ƙasan zuciyarta. Abu ne da take ganin bai kamata ta damu ba. Ita ɗin dai ta san kanta, ta yarda da kanta, sannan ta san wace ce ita. To me ya rage? Me take nema da shaidar mutumin yau? Mutanen da ke rayuwar a duniyar sam ba su cancanci ta ba su damuwarta ko ta yi yunƙurin gamsar da su game da wace ce ita ba. Da salama a bakinta ta sanya ƙafafunta cikin falon. Komai a tsaftace a kuma tsare. Madaidaiciyar iska mai daɗi tana kai kawo tsakankanin falon da wutar sola da ke maƙale a ɗakin. Sanda take zubewa saman kujera daidai lokacin Hanifa ke isowa gabanta da school bag ɗinta da wani littafinta a hannu. Anti, mun yi CA, a cikin 30 na samu 28, sannan an bamu assignment. Kai Hanifa haba, Nadira ta faɗa tana haɗa fuska. Murmushi ta saki sai ta ɗaga Nadira hannu. Ƙyale ta zo nan auta. Ta kira ta sanda Huda ke ƙarasowa ta aje mata ruwan pure water mai sanyi guda biyu. Ki aje komai sai zuwa anjima zan duba. Duka yau tare za mu yi assignment ɗin, kin ji? Kai ta ɗaga tana murna ta cilla da gudu ta koma bedroom ɗinsu da jakar. Sai ya ta buɗe ruwan sannan ta kalli Huda. Me yasa ba ku wuce Islamiyya ba? Gyara zaman ta kaɗan ta yi sannan ta ce, jiran dawowarki muke yi. Rabi ta sha ruwan ta ajiye tana sake karantar wani yanayi na daban daga Huda. Sai na dawo sannan za ku je Islamiyya Huda? Yaushe aka fara wannan tsarin a ɗakin nan? Ta ɗan furta a zafafa tana duban ta. Ƙasa da kanta Huda ɗin ta yi, ba kasafai take ganin fuska ko faɗa da ya fuskar ta ba. To amma duk sanda ta yi ɗin ya tabbata laifi suka yi. Ki yi haƙuri na tsaya ɗora abinci ne. Sassautowa ta yi kaɗan tana sauke ɓoyayyen numfashi. Ba ta ƙaunar abin da zai zaunar da su cikin gida ko kaɗan, balantana idanuwa ko kunnuwan su ji su ga ko su ga abin da rayuka za su ɓaci. Haka nan ko da wasa ba ta ƙaunar su yi wasa da makaranta. Tana jin ciwo idan ta tuna iya inda matakin karatunta ya tsaya a shekaru 24 da take da shi a duniya, wanda a yanzu kimanin shekaru 4 kenan rabonta da wata bawa wai makaranta. Ku shirya ku wuce, duk da lokaci ya fita amma bai yi nisa ba. Ta faɗi tana duba agogon hannunta sannan ta fara zare shi daga hannun. Tana zaune dukansu suka gama shirya cikin fari ƙal ɗin uniform da baƙar doguwar riga daga sama. Hankalinta bai dawo daidai ba sai ta tabbatar sun fita a gida. Kai tsaye ta rage kayan jikinta ta zura sassauƙar riga sannan ta wuce kicin ɗin da ke falon. Tana duba girkin da Huda ta fara yi. Komai ya yi daidai, dole ta sanya Huda ta koyi girki tun bata kai Munzali ba. Tana fita ta bar mata Nadira da Hanifa tun bata sanya za ta kula da su ba har ta koya. Ko a yanzu idan Huda ta yi girki ita ma ta yi, sai na Huda ya ɗara nata. Sai ta kammala komai sosai sannan ta ɗaura alwalar sallar la'asar. Sannan ta idanuwanta sun fara nauyi. Tana zaune daga sama abin sallar tana ɗan murza idanu. Ba baccin da ke buƙatar yi ba a yanzu, tana son magana da Jib ne. A yawancin lokuta a irin wannan lokacin take samun tattauna maganganu ire-iren waɗannan. Sam ba ta yarda ta yi komai bisa idanunsu. Ba ta taɓa bari ta raba labarin rayuwarsu da nata rayuwar. Komai nata tsaida shi ne iya muhallinsa. Hakanan tana hamma ta miƙe ta koma ɗaki. Lukan gefen gadonta ta jawo ta fidda madaidaiciyar baƙar jaka da ke ɗauke da mini laptop ɗinta, sannan ta zaro wayarta da ke cikin jakan ta sake dawowa cikin falon. Kalmomin sirri ta sanya ta buɗe laptop ɗin sannan ta maida hankalinta akan wayarta tana barin laptop ɗin ta daidaita.
Ma'adanan lambobi ta shiga bincikawa har ta kawo kan sunan shi. Ta danna masa kira tana aza idanunta akan screen na laptop ɗin tana duba hoton da ya mamaye fuskarta. Hoto ne da bata gajiya da kallo. Duk sanda ta dubi hoton sai ta ji kamar tana tare da ita, kamar za ta kiraye ta ta amsa, kamar za ta iya jin kaɗan daga raɗaɗin da take fuskanta, kamar za ta damƙi hannunta su fuskanci wannan juyayyiyar duniyar su kuma kutsa cikin birkitacciyar.